Alhamdulillah, muna cikin bayani akan hadisin da yake magana akan haramci akan kore. Hadisin Abdullahi dan Umar, manzon Allah sallallahu wa sallam alaihi ya hana yin kore a kasuwa. Wato kore a kasuwanci wani nau'i ne da 'yan kasuwa suke yi gurin cin dukiyar junansu ta hanyar cutarwa. Ya kamata ɗan kasuwa musulmi ya nisanci duk wani abu da zai iya zuwa ko ya kai shi zuwa ga haramci ko fadawa cikin fushin Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma fadawa cikin irin hulɗoɗi da manzon Allah sallallahu wa sallam alaihi hani akai. Cikin irin kore da 'yan kasuwa suke yi, musamman a kasuwa irin ta canji, zaka ga ɗan kasuwa baya neman kaya, amma sai ya sa a nemi kaya a kasuwa, ba don komai ba don yana son ya sai da wani kaya, kayan ya daraja. Sai ya sa a shiga neman kaya, a yayata ana neman kaya kala kaza, ana neman kaya kala kaza, a ta nema kamar da gaske, amma kuma a zahiri ba nema yake ba. A zahiri yana da kayan ne, yana so kayan ya daraja a kasuwa ya siyar. Sai a yaudari 'yan kasuwa, a nuna musu ana neman kayan da farashi mai tsoka, wanda hakan zai sa shi kuma da ya ɗaga nasa ya siyar. Duk irin wannan yana cikin irin koren da ake cin dukiyar mutane ta hanyar batili, wanda kuma ya wajaba ɗan kasuwa musulmi ya tsarkake zuciyarsa in yana so ya ci abin da yake halal ɗinsa. Abi tahrim an yabi ar-rajul ala bai akhihi, wato kuma hadisi ya zo gurin haramcin mutum yayi ciniki akan cinikin ɗan uwansa, hatta la yuwaqqir bi dhalika sadrahu, saboda kada ya bata masa ransa ko ya tayan masa da hankalinsa. Hadisin Ibn Umar, Allah ƙara masa yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yabi ba'dukum ala bai'i ba'din, kada wani sashen ku yayi ciniki akan cinikin wani sashi. Wa fi riwayatin, a wata riwayar kuma, la yabi ar-rajulu ala bai'i akhihi, kada wani yayi ciniki akan cinikin dan uwansa. Wala yakhtubu ala khitbatihi, kada kuma ya je yana neman aure akan neman aurensa, illa an ya'zana lahu, sai dai in shi ne yayi masa izini. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Wato wani yana cikin ciniki sai wani ya tsalle ya faɗo. Akwai abin da muka sani mu 'yan kasuwa wanda ake cewa ƙibce ko ya fice. Wato a lokacin da ake ciniki wani da wani, kai kuma kana zaune kana son wannan kaya, sai ka ji ana cinikin wannan kaya tsakanin wani da wani. Da haka ɗaya daga cikin 'yan kasuwa sai ya kifta wani ido, alamar cewa yana son wannan kaya. Kaga a zahiri kamar bai shiga cikin wannan ciniki ba, amma kuma ɓoye ya yi wa shi wannan mai kaya ishara da ido ko ishara da hannu ko ƙifce ko ya fice, yana nuna masa cewa yana son wannan kaya. Kaga a zahiri kamar bai shiga cikin kasuwar ba, amma kuma ya ɓata a wannan ciniki na ɗan uwansa. Wa ila tahrim al-ihtikar, haka nan kuma a zuwa ga bayani akan haramci na ɓoye kaya don su tsada a cutar da al'umma kuma a samu kuɗi. Yushiru hadisu Ma'mar, hadisin Ma'mar ibn Abdullahi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, cewa manzon Allah salawatullahi wasallam alaihi ya ce, la yahtakiru illa khati, babu wanda yake ɓoyewa wani kaya don ya tsada ya siyar sai wanda yake mai kuskure. Wato wannan hadisi yana nuna mana ƙarara cewa kuskure ne, zunubi ne mutum musulmi ya ɗauki wani kaya da kasuwa take buƙata ya ɓoye don kayan nan su yi tsada, sannan ya ɗauko ya fitar da su ta daraja. Malamai sun yi bayani akan cewa wani irin kaya ne yake haramun a ɓoye a siyar. Mafi yawan malamai sun rinjayar da cewa wannan hukunci ya fi tsauri akan irin kayan abinci da al'umma take buƙata. Amma kuma zance mafi inganci shine dukkan wani abu da ɓoye shi zai saka al'umma a cikin wani hali ya shiga cikin abubuwan da yake haramun ne ɗan kasuwa musulmi ya siya ya ɓoye ya tagayyar al'umma sannan ya fito da wannan kaya don ya ci riba. Yanzu misali kamar irin kuɗin ƙasashen waje, ko mu ce kamar dala da ɗan kasuwa zai siya ya ɓoye, inda har wannan ɓoyewar tasa zai yi tasiri a kasuwa, ya siya ya ɓoye sai ta yi tsada sannan ya fito da ita ya siyar. In har ɓoyewar zai yi tasiri, Yana iya shiga cikin ihtikarin da manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya hana. Domin a halin da muke ciki yanzu, matuƙar 'yan kasuwa masu ƙarfi za su sayi dala su ɓoye ta, to ta yi tsada, to abubuwan masurufi na kayan abinci da sauran kayan amfani za su yi tsada ta yadda abin zai taɓa rayuwar talaka. Don haka wajibi ne ɗan kasuwa musulmi ya nisanci duk wani siyan kaya ya ɓoye don ya samu riba, sannan kuma in an juya abin kuma ya zama cutar da al'umma, a al'umman musulmi. Insha Allah ta'ala a cikin wannan darasi za mu zo mu yi bayani na ihtikari da yanayinsa, da abin da ya halatta ɓoye, da abin da bai halatta ɓoye ba, da abin da ya halatta a jira ya tsada a siyar, da abin da bai halatta a jira ya tsada a siyar ba. Insha Allah ta'ala za mu zo bayanin sa mun tsunduma a cikin bayanin hukunce-hukuncen kasuwanci kamar yadda muka faɗa insha Allah ta'ala. Wal ihtikar kuma malaman suna su gaya mana mai ihtikar ma shara'u sil'ati shine sai siyan wata haja waqtil ghala'i wa habsiha liyaghlu thamanaha, wato siyan wani kaya a ɓoye liyaghlu thamanaha dan kuɗin wannan kayan yayi tsada, ma hajatin nasi ilaiha, duk da cewa mutane suna buƙatar wannan haja. In dai al'umma tana buƙatar wannan haja, tana cikin tsananin buƙata, to baya halatta ɗan kasuwa musulmi ya siya ya ɓoye don ya ci riba. A ɗaya gefen kuma ya jefa al'umma, ya tsindima ta a cikin wani hali. Wal hikma fi tahrim al ihtikar, hikimar da yasa shari'ar musulunci ta hana mutum ya sai kaya ya ɓoye don ya cutar da al'umma, raf'u darari an ammatin nasi, wato ɗaukewa cuta daga al'umma gabaki ɗaya. Wa ila su'i munqalib man yashtari ala akli amwalin nas bil batil, kuma gurin yin bayani akan mummunar makoma ta wanda yake cin dukiyar mutane ta hanyar cutarwa, wa bil aymanil fajira, da kuma rantsarantse na ƙarya. Yushiru hadisu Abi Umama, hadisin Abu Umama yake mana ishara, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce, man iqtata'a, duk wanda ya ciri haqqan mri'in muslimin, haƙƙin wani mutum musulmi, biyaminihi, da rantsuwarsa, wato ya rantse da Allah, ya rantse da Allah ya ce wannan nasa ne, ko ya rantse da Allah akan ƙarya ya ci dukiyar wani, faqad aujaba Allahu lahu nar, Allah ya wajabta masa wuta, wa harrama alaihi aljanna, kuma Allah ya haramta masa aljanna. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce, wa in kana shay'an yasiran, ko da wani ɗan abu ne kaɗan, ya Rasulallah, ya manzan Allah. Wato yana ganin girman hukuncin da manzan Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya faɗa. Ya ce duk wanda ya ƙwace dukiyar wani musulmi da rantsuwarsa, to Allah ya wajabta masa wuta, ya haramta masa aljanna. Sai ya ce, ya manzan Allah, ko da wani abu ne ɗan kaɗan. Manzan Allah ya ce, wa in qadiban min arak, kai ko da ɗan itace ne na arak, ko da itacen da bai fi girman asuwaki ba na bishiyar araki ne, ɗan kamar itacen asuwaki ka zo ka ɗauka na wani karan tsaye da Allah ka ce naka ne, manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce Allah zai haramta maka aljanna, zai haramta maka aljanna ya kuma wajabta maka shiga wuta. To ɗan kasuwar musulmi, ina 'yan kasuwar da suke rantsewa da Allah suke cin dukiyar mutane ta hanyar batili? Ina hukuncin wanda ya rantse da Allah ya ƙwace filin wani ya cinye ba bisa haƙƙi ba? Ina hukuncin wanda ya rantse da Allah ya ƙwace motar wani ya cinye ba da haƙƙi ba? Ina hukuncin wanda ya rantse da Allah ya ƙwace gidan wani ba bisa haƙƙi ba? Ina hukuncin wanda ya rantse da Allah ya ƙwace wayar wani ba bisa haƙƙi ba? Ina hukuncin wanda ya rantse da Allah ya ce wannan hajar tawa sabuwa ce, sannan kuma ba sabuwa ba ce ba, ya sai da ita a matsayin sabuwa? Ina hukuncin wanda yake rantsewa da Allah bayan ya rage shinkafa ya rantse da Allah cewa bai rage ba, ya sai da ita don ya ci dukiyar mutane ta hanyar cutarwa? Duk wani kala Duk wani kala algus da mutum zai yi, ya ci dukiyar mutane ta hanyar batili, a sai da fetur ne, ko a sai da waya ne, ko a sai da mota ne, ko a canji ne, ko a sai da kayan abinci ne, ko a sai da kayan kanti, yana iya shiga cikin wannan hadisi da manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ke cewa duk wanda ya ci dukiyar wani mutum musulmi ba da haƙƙinsa ba, manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce Allah zai iya haramta masa aljanna ya kuma wajabta masa wuta. Wa ma rawahu Muslim, da kuma hadisin da Imam Muslim ya rawaito an Ibn Mas'ud, daga Abdullah dan Mas'ud, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, cewa shi ya ji fiyayyen halitta manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yana cewa man halafa ala mali imri'in muslimin, duk wanda ya rantse, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani zai tsaya a kotu ya rantse da Allah, alƙali ya gaya masa, ya ce masa ka tuna fa wannan shari'ar da aka yi ta yau za a sake ta ranar lahira. Ya rantse da Allah, man halafa ala mali imri'in muslimin bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba, laqiya Allah, zai gamu da Allah, wa huwa alaihi ghadbanun, zai gamu da Allah alhalin Allah yana fushi da shi. Duk wanda ya rantse ya ci dukiyar wani mutum musulmi ba tare da haƙƙi ba, manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce zai gamu da Allah, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cikin fushi da shi. Ɗan kasuwa nawa ke tsayawa a gaban alƙali ya rantse da Allah, a tuna masa a ce ka tuna wannan shari'ar da aka yi yau za a maimaita ta ranar tashin alƙiyama, amma ɗan kasuwa musulmi ya rufe ido ya rantse da Allah cewa wannan dukiya tasa ce, alhalin wannan dukiya ba tasa bace ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare mana imaninmu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare mu daga cin dukiyar musulmi ta hanyar cutarwa da kuma cin dukiyar musulmi ba tare da izininsa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsarkake mana kasuwancinmu, ya saka mana albarka a cikin dukiyoyinmu, ya ba mu ikon sarrafa dukiyoyinmu, mu yi amfani da dukiyoyinmu gurin abin da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama suke so. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kasuwanci ‘yan uwana, kasuwa akai miki dole. Musulunci ya karantar da mu tsarin kasuwanci.